Sannun ku jama'a masu sauraron mu, da fatan kuna nan lafiya. A yau za mu tattauna kan manyan celebrities 'yan Najeriya da suka yi ƙungiya asiri, wato suka yi joining ɗin cult kenan don su ga sun samu suna ko kuma sun shahara. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan share da subscribe button ɗin saboda ku ringa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa irin wannan. Za mu tattauna ne musamman akan 'yan celebrities ɗin Najeriya da suke ƙungiyar asirin da aka fi sani da suna Black Axe. A guri na ɗaya muna da mai suna Burna Boy, babban mawaƙi ne a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Kai, duniya kam gabaki ɗaya ta san shi ɓangaren waƙa, yana da basira sosai akan ɓangaren waƙa. Abin ko da yasa mutane suna zargin da cewa Burna Boy ɗan cult ne, ɗan Black Axe ne, shine yanayin shirin shi da kuma kayan da yake sa da kuma kalaman da yake amfani da su a cikin waƙoƙin shi sun nuna da cewa shi babban ɗan cult ne, dan suna nuna cewa shi babban ɗan ƙungiyar ne kuma baya kunyar faɗan hakan ko kuma nuna hakan a fili. A guri na biyu muna da mai suna Davido, babban mawaƙi ne, yana kuma da record label ɗin kanshi. Shi ma yana ɗaya daga cikin manyan cultists ɗin da 'yan ƙungiyar asirin da ake kira da suna Black Axe, wato cult ɗin Black Axe. Abin da ya sa kuwa ake zargin da cewa shi ɗan cult group ɗin ne saboda yadda yake yi amfani da shaidar asirinsu ta ɓangaren waƙoƙin shi da kuma a bidiyon shi da kuma alamar su da yake nunnunawa. Shi yasa mutane da yawa suke zargin da cewa Davido ɗan cult ne. Kuma yakan yi hakan yana sane saboda mutane su san da cewa shi ɗan ƙungiyar ne. A guri na uku muna da mai suna Two-Face Idibia ko kuma 2Baba. Shi ma an ce babban ɗan ƙungiyar cult ɗin Black Axe ne, wato ƙungiyar asirin Black Axe. Abin da ya sa kuma mutane suna zargin da cewa shi ɗan ƙungiyar Black Axe ne, shi a bidiyon waƙoƙin shi yakan yi amfani da alamar su da kuma sirrinsu. A bidiyon waƙoƙin shi yana nuna signs ɗinsu da komai da komai a bidiyon waƙoƙin shi. A guri na huɗu muna da mai suna Zubby Michael, shi babban jarumi ne a Nollywood movie industry. Abin da ya sa kuwa ake zargin da cewa shi ɗan ƙungiyar asirin Black Axe ne, wato Black Axe Confraternity, shine da cewa yana yawan yawo da mutanen da suke ƙungiyar wannan asirin, kuma shi kanshi ma ya shaida da cewa shi ɗan ƙungiyar ne, baya jin kunya kuma faɗa haka. Kuma yawancin fina-finan da yake yakan fito a matsayin ɗan ƙungiyar asiri ne, kuma yana nuna shi irin alamun cult ɗin, ba kuma ya jin kunya haka ko kuma tsoron faɗa haka. A guri na biyar muna da mai suna Francis Duru, shi ma wannan babban jarumi ne a Nollywood movie industry. Kamar Zubby Michael, shi ma baya jin kunyar nuna da cewa shi ma ɗan ƙungiyar asirin Black Axe Confraternity ne, wato ƙungiyar asirin Black Axe. Yakan yi yawan yawo da mutanen membobin da suke wannan ƙungiyar, kuma shi ma yakan nuna alamun hannunsu da kuma wasu abubuwa a cikin fina-finan shi da kuma rayuwar shi ma gabaki ɗaya. Shi ma kanshi baya jin kunya, yana nan ya fito da fili ya faɗa shi da cewa ɗan ƙungiyar ne kuma baya jin kunya ko tsoron wani. Jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Ku gaya mana me kuke tunani akan wayannan membobin 'yan ƙungiyar asirin. Abin da suke yi daidai ne kuma da suke fitowa a fili suna nuna da cewa su 'yan ƙungiyar asirin ne fili ne? A ganin ku suna ajiye example mai kyau ga matasanmu? Ku gaya mana a akwatin comment. Sannan kuma kafin ku tafi, kar ku manta ku danna mana wannan alamar subscribe ɗin nan saboda ku rinƙa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa kamar wayannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.